Abin da na faɗa a kan shi shine manja bayan da za a iya kare, domin me? Domin masu noma shi manoman kudu ne, kuma ba a son su kare. Ana son su ci gaba da harkar nomansu.
Ana nuna bambanci kake nufi?
Saboda haka nan manja yana nan da darajarsa, ba za a shigo da shi ba domin kada manoman kudanci su kare, domin arewa ake lalatawa. Arewa ake so a zo a gama da ita a harkar noma.
A zarginka.
Yawa. Saboda haka nan ba da za a iya kare su, noman su ci gaba ma suka yi. Ci gaba ma suka samu. Suna nan sun gyara gonakinsu na kwakwa da abin da suke sa mata na magungun da gyara da komai tana nan suna yi.
To amma ai su ba a ji suna irin wannan kukan naku ba.
koko da sauransu. Yawa.
Ba a ji suna irin wannan kukan naku ba.
To ai Bayan da za a yi sai kuka. Najib.
Saboda me?
Inda na gaya maka kakan nan ma da muka shiga nawa muke saida, na gaya maka kwalban manja ƙwaya ɗaya ka sai da loka 10 ta masara, lokacin ₦200 take kwalban manja tana 2,000. Babu wata ƙasa wacce za ta yi wasa da sha'anin abincin ƙasarta ta yi watsi da harkar noma. Yanzu abin da ke mun taɓa samu, akwai wata shekara wadda Amerika suka inganta noma, noman ya yaɗu, aka yi noman sosai. Lokacin da suka ga abinci zai karye, gwamnatin ta maza maza ta saya abincin, ta je ta zuba abincin cikin teku, saboda da manoman su karye ya zan ba a noman, gara ta saye shi, tana da kuɗin saye shi, in ma yayi yawa a ƙasa ta watsa shi cikin teku, kifaye da sauran dabbobi su ci, saboda tallafa ma ƙasarta.
Wai da a bari abincin ya karye.
Da a bari abincin ya karye suka ɗauki. Ka duba ka gani, akwai buhun taki ƙwaya ɗaya ₦105,000 yake a halin yanzu, gashi nan a kasuwa.
A kai, ko dai almara.
Gashi nan wanda ake kira DAP, tambayi manoma ka ji. Sannan wannan yuriya wanda muka sani muna saya na jib, muna ta kukan yayi tsada ma 30,000 bara, yanzu 55,000 yake.
Wai kamawa daminan nan?
Ai bata ma kama ba, bari a yi ruwa ka gani, bari ruwa ya sauka yanda ya kamata gani ka gani, ai yanzu ma sauƙi yake.
Gadan-gadan.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Masu kallonmu, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana daga nan tashar Tauraruwar Arewa TV a cikin wannan shiri na Shahara Talk Show, wanda kamar kullum ni Najib Mustapha Bawa Tsafe kan jagoranci gabatar da wannan shiri a daidai wannan lokaci. To yau ma Allah mai kowa mai komi ya bamu ikon dawowa da kuma za mu tattauna dangane da abin da ya shafi matsalolin da ke fuskantar arewacin Najeriya. To amma mun ɗauki ɓangaren manoma da noma da kuma harkar noma da ci gaban noma musamman a Najeriya da ma kuma yankin arewacin Najeriya. Wannan shine abin da za mu yi dibi a yau a cikin wannan shiri namu na Shahara Talk Show tare da Malam Ali Mai Risala Kawo da ke ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa a tarayyar Najeriya. Malam Ali Mai Risala manomi ne da ya shahara akan harkar noma, musamman manoma na ƙasa-ƙasa waɗanda kuma daga gare su ake samun na tsakiya zuwa na sama-sama. To yau wannan al'amari shi zamu diba a arewacin Najeriya, duk da yake akwai matsalolin tsaro da suka addabi ɓangaren noman da ma kuma abin da ya shafi farashin kayayyakin amfanin gona da ma kuma yadda manoma kan koka, duk da yake wani lokaci akan samu masu yi ma noman hawan ƙawara su riƙa yin sharhi suna bayanai, amma su ba manoman bane kuma ba masu alaƙa da noman bane, iyaka wurin cin abinci ne kawai suke da alaƙa da noma. Malam Ali Mai Risala Kawo, ya haka yanayin noma a wannan shekara ta 2026? Ga damina ta kama, duk da yake ana ganin ruwa fa kamar ya ɗan yi ƙaranci, ba ƙila yadda aka yi tunani ba a irin wannan wata na shida. Ya kake kallon wannan al'amari?
To jama'a, assalamu alaikum. Farko dai ina mai ainihin ba da haƙuri tare da kuma yin jinjina ga 'yan uwanmu manoma waɗanda suka daure da duk halin da ake ciki kuma suka ɗauki aniya da himma ta sake yin noma.
To kamar ya ba da haƙuri?
Eh, ba da haƙuri dole ne a ba manomi haƙuri, domin in bai yi haƙuri ba, to tsari wanda gwamnatin tarayya ta ɗauko ta kama hanyar rusa noma a arewaci, musamman a arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Amma kuma in muka yi haƙuri, to insha Allahu mai haƙuri yana tare da riba.
To amma Malam Ali, za a yi shakila ko wannan kamar zargi ne kake yi na cewa an ɗauko hanya, duk da yake ana ganin ga yadda aka shigo da abinci da yadda abinci ya tsada, ko da kila ku manoma ne Ribar da kuka saba ci, kamar yadda ake faɗi, ƙazamar riba, yanzu al'amari ya ɗan daidaita, shi yasa kuke koke, ko ya al'amarin yake?
Da haka bane ne.
Ya abun yake?
Wato yanda abun yake shine abu ne wanda ya kasance kama a fili, domin ana cewa ainihin me gwamnati ta shigo da abinci, ta shigo da abinci, duk da abinci ya karye, mu jira mu gani idan damana ta yi za a shigo da taki shi ma ya sauka kamar yadda abinci ya sauka. Wani babban abun mamaki shine sai gashi yanzu da lokacin damana ya fara, Najib, taki ya yi wani irin tashin gwauron zabi wanda ya kasance ma har ma an rasa ma me za a ce, kusan ya linka yanda ake sai da shi.
Wasu saɓanin farashin baya bayan nan?
Saɓanin farashin baya bayan nan, wanda kuma gwamnatin tarayyar nan da ta shigo da abinci muka dingi magana cewa kada a karya noma, suka ce mu bari mu gani za a shigo da takin. To ashe abin da aka shigo da shi, a'a, za a linka kuɗin takin ta yadda noman zai iya mutuwa ga baki ɗaya. Tsarin da gwamnatin tarayya ta ɗauko kenan. Sannan kuma koyaushe ina faɗa, ina ɗora laifi kuma ina sake ɗora shi a kan sanatoci da 'yan majalisar wakilai na tarayya waɗanda suka je ainihin ɗinɗima kujeri domin 'yan arewa ne, kuma abin da yake faruwa yanda muka sani kuma su ma sun sani. Wasu daga cikinsu da dama manoman ne, tare da su muke tafiya gona, da suka samu suka tafi can su wakilce mu, shine suka koma suka kwanta suna kallo ana yi ma arewa da noma irin wannan cin kashin.
Malam Ali Mai Risala Kawo, yadda waɗannan al'amura suke tafiya yanzu ya nuna kenan kila an samu raguwa a 'yan ƙungiyar ku ta manoma kenan, waɗanda suka yi tururuwa da a harkar noma, yanzu kamar an samu raguwar manoma kenan ko?
To Najib, ga filayen gonaki na yanzu ana neman masu kamawa, wanda a da gona wurin da ba a taɓa noma ba an sassabe an gyara an noma. To yanzu wuraren da ake noma ga su nan gonaki, ga su nan ina ne duk inda ka sani za ka samu wani yana da fili mai hekta 200 ya rarraba ma mutane duk ai ta noma, wasu 300.
Wai da ake kama hayan nan kila ana
Ka je ka gani ga su nan ana neman masu nomawan, ba masu zuwa masu karɓa. Tunda in sun karɓa, da me za su yi noman? In ka yi noman, abin da kake hange faɗuwa ce a fili, Najib. Gwamnatin tarayya babu abin da take yi, 'yan majalisar dokoki ba abin da suke yi, sanatoci ba abin da suke yi, sai ƙoƙari ake ta yi ana siyasa menene, muna jiran mu gani ko me suke nufi ko yaya, to gashi dai an gani.
Wai wa'annan bayanai da kake ya nuna kenan kila hasashen da kuka yi a shekarun baya cewa in ba a ɗauki gyara a harkar noma ba kenan kamar za a iya rusa noman, ko ya al'amari yake?
Hasashe ne muka yi, aka dingi faɗa cewa ai mu damuwanmu saboda mi mun saba yin noma, abinci ya yi sauƙi, mun saba samun kuɗi, mu yi aure, mu tafi aikin hajji, mu yi kaza, mu gyara gidajenmu da shauransu.
Abinci ya yi sauƙi.
Muka ce a'a, ba haka muke nufi ba. Abin da muke nufi ainihin a shigo da kayayyakin noman, kama daga taki zuwa magungunan feshi da na maganin ƙwari da sauran abubuwan da muke amfani da su wajen harkar noma, mu gansu sun dawo ƙasa yadda abinci ya dawo, Najib. Yanzu yau
Wai yadda aka karya abinci kenan, a karya kayayyaki.
yanzu Yanzu Najib, ka duba ka gani, akwai buhun taki ƙwaya ɗaya ₦105,000 yake a halin yanzu, gashi nan a kasuwa.
A kai, ko dai almara ne.
Gashi nan wanda ake kira DAP, tambayi manoma ka ji. Sannan wannan yuriya wanda muka sani muna saya, Najib, muna ta kukan yayi tsada ma 30,000 bara, yanzu 55,000 yake.
Wai kamawa daminan nan?
Ai bata ma kama ba, bari a yi ruwa ka gani, bari ruwa ya sauka yanda ya kamata gani ka gani, ai yanzu ma sauƙi yake yi.
Gadan-gadan.
Saboda haka nan muke ganin cewa ainihin me yanzu lokacin siyasan nan lokaci yayi na in ma zaɓen ne, muna sa ran insha Allahu za a yi zaɓe kamin shekara mai zuwa, kamin baɗiwar haka an yi zaɓe an gama. To muna neman canji, sannan kuma muna son mu ji daga bakin masu mulki da masu neman kujeri ainihin musamman a wannan ɓangare namu na arewa, shin me za su gaya ma manoma, me za su faɗa game da yankin arewa?
Wai kuna da ƙalubale ne gare su koko?
Ƙalubale mai ƙarfi kuwa.
Ya shafi alakan zaɓe kila.
Wannan shine gaskiyar magana.
Kana nufin manoma ba za su yi zaɓe ba ne koko?
A'a, za mu yi zaɓe. Ba abin da zai hana mu zaɓe, amma kuma me wa za mu zaɓa shine nan magana take. Yanzu dai a halin da ake ciki yanzu, Najib, kamar abin da ke faɗa, babu wanda mun ka je yayi wani hoɓɓasa in ban da Sanusi Lamido Sanusi, shi kaɗai ne aka bari basarake na ainihin wanda yake a Kano Yake ta ƙoƙari yana lurar da gwamnati cewa ainihin mi a san yadda za a yi kada harkar ga abatta ta rushe ga baki ɗaya.
Wai yanzu a ɗauko harkan wannan, kana ganin irin wa'innan abubuwan da suke faruwa kamar zai iya ma noma illa kenan?
Ai yayi mana illa, ya riga yayi, Najib. Abin da muke wa gudu a'a rushewar tasa gaba ɗaya. Yanzu shine aka zo.
O, amma kariya akwai ta kenan.
Yawa, sannan kuma wannan magana da muke yi, muna ƙalubalantar mutanen da suka ce ai mun ga abinci ya arha, mu bari za a shigo da taki. Ku ina kuke? Ku gaya ina takin yake. Ga abin da taki yake ciki. Maganar da muke yi kuna cewa a'a ai mu bari saboda to ina taki yake kuma mi gwamnati ta yi akai? Shine tambayar da nake so in jefa ga mutanen da suke cewa a'a ai abinci yayi arha ne saboda ana abin nan za a shigo da taki, za noman ne ba a so a yi.
Wannan fahimtar kuce koko dai zargi ne?
Wannan babu zargi a ciki, Najib. Abu ne wanda ya kasance a fili kuma al'umma suna gani, kuma ita gwamnati suna gani kuma suna ji, kuma sun fi mu kunnen ji da sauraron irin abubuwan da manoma suke faɗa game da ainihin halin da suke ciki a halin yanzu.
Wai shekarun baya da ake ta tururuwa akan noma, yanzu wannan shekara kana ganin masu sha'awar noman da masu son yin noman ko anya?
Yanzu ana ta tururuwa wajen neman wani abun da abu ne wanda ba gaskiya ba, wanda kuma rashin gaskiya zai iya kawo tashin hankali da fitina da Allah shi kare mu mu san iyakarta ba. Domin yau na farko dai kai ka ce ba za ka iya noman nan ba, ba ka da jari, kuma dole ne ka rayu, domin ɗan adam ba dabba ba ne, ba ciyawa yake ci ko kuma ainihin ya je ainihin bakin rafi ko kuma ruwan da yake gudu ya sha ruwa ba. A'a, na farko dai sai ya buƙaci abinci mai kyau, ya gyara shi ya ci, sai ya ɗinka sutura ya sa, kuma dole ne ya samu gidan zama in ma da hali har ma da abun da zai hau. Kuma duk ta hanyar noman nan ake samun irin wannan rufin asiri. Amma wani abun mamaki, shugabanninmu na arewa sun sa idonsu sun rufe suna kallo, ba su cewa komai, kowanne ƙoƙarin ya kai ko a zaɓe shi ko menene ko kaza ko yaya.
Wai kuna hangen haɗari ne akan wannan al'amari ko shine?
Wannan haɗarin da muke ciki kenan wanda su suka samu kuma sun ƙi cewa komai a kai.
Kamar ya sun ƙi cewa komai, to su manoma ne ko?
A to su menene wakilanmu ne, Najib. Muna da wakilci tun daga matakin jiha zuwa matakin tarayya. Amma mu gani cewa ainihin mu gansu suna raising motion akan waɗannan abubuwa kuma su yi tsaye su ce sai an yi hakan.
Wai kana nufin kamar manoma ba ku da murya kenan a
Saboda haka nan ba sun mai da mu ba mu da murya, amma mu mun san muna da ita. Kuma in suna ganin ba mu da murya, Allah ya kai mu lokacin zaɓen za su gane cewa muryar mu guda ce. Yawa, domin me in baki bai gaya masu ba, ƙuri'an mu za ta nuna musu da izinin Allah.
Wai manoma sun yi fushi kenan a wannan karon koko ya al'amari yake ne?
Ai ba su ga fushi ba, za su ga fushi in dai ba su gyara ba. Mu da ma ba ruwanmu da siyasa, babban abu da muke buƙata shine a'a abin da yasa dole ne mu tashi tsaye in ma siyasa ce mu shige ta, halin da aka sa mu ciki a halin yanzu. Ana neman a hana mu noma, a hana mu zaman lafiya, a hana mu cin abinci, a hana mu kowace irin harka ta rayuwa. Domin rayuwar mu ta ta'allaka ne akan harkar noma.
To amma kwanakin baya, Malam Alifa, an ji ku kuna yaba ma gwamnatin jihar Kaduna cewa ta ba ku taki, a rarraba muku taki, har kuna murna da shi wannan gwamna da yadda aka ba ku taki. To kuma yanzu sai a ji ku kuna korafin cewa taki yayi tsada.
Najib, na gaya maka tun wancan, tun bara na gaya maka, na ce maka bana ko manomi ƙwaya ɗaya babu wanda gwamnatin jiha ko ta tarayya ta ba taki. Amma bara an raba ma 'yan siyasa da manoma. Amma bana babu wanda suka ba. Mun dai ga babu wani shiri da suka yi, suna
Ba wani shiri kuma na ba a gayyace ku a matakin ƙungiya ba.
Bululu da manyan riguna da manyan motoci suna baɗe mu da ƙura, su kwashi takin su tafi can su ba 'yan siyasa 'yan uwansu, su je can su kai shi kasuwa su sayar, a kwance a canja mai buhu, a sake dawo da shi kasuwa mu saya.
Amma Malam Ali Mai Risala, shin ana ganin cewa kila yadda wannan al'amari ke tafiya, kila ku manoma tunda abinci ya yi sauƙi, to menene damuwar ku akai tunda ku kuna yin noman nan ne don al'umma? Shin ku har yanzu kuna so dai sai abincin ya yi tsada ne kila 'yan ƙasa sun kasa siya, ko menene manufar ku?
Najib, kana dagewa akan abinci ya yi sauƙi. Abinci ya yi sauƙi. Kada fa in sa ka cikin wayancan mutanen kai ma in jefa ma tambaya.
To.
In ce maka to yanzu da abincin ya yi sauƙi, kun ka ce ya yi sauƙi, kuka ce a'a, suka ce za a kawo taki.
Da sauran kayan noma inda mana ta zo. Yanzu Najib, gashi an fara ruwa, ina kayan suke? Ba.
Kuma ka ce taki ya tsada.
Sai lunkawa da ya yi.
Wai farashin kasuwa kake
Farashin kasuwa ya linka akan yadda yake a da.
Yanzu haka a kasuwa?
Yanzu haka a halin yanzu. Kuma gwamnati tana sani, 'yan majalisa suna sani, sanatoci, 'yan masu wakilai na tarayya da sanatoci suna sani, gwamnoni suna gani, sarakunan mu na arewa da sauran manya duka suna gani, kuma suna kallo yanda ainihin muke fuskantar kowace irin matsala. Ka duba Najib ka gani, duk matsalar tsaron nan da ake da ita, a kashe mu, a kama mu, a ɗaure mu, mu rasa wasu sassan jikinmu, amma mun daure haka nan muna noma. Wai duk ba a ga wannan ba, wai sai an yi ƙoƙarin yanda za a yi a ga cewa ainihin mi noman ma abin da za mu iya saya na taki mu zuba ko maganin feshi mun kasa. Duk wannan ƙoƙari da muke na ciyar da ƙasa.
Wai sun lunka ne ko tsada suka yi, misali a waɗanda ake noma, kamar daga taki, maganin feshi da sauran abubuwa, ko kuma ingantaccen iri da ake magana?
Babu wata
Ya kake kallon wannan misali?
Sun lunka, Najib. Ingantaccen iri, ba abin da babu ingantacce, amma ka je sai kana da kuɗi. Akwai su. Duk abin da kake so ingantacce, amma sai ka zaɓi ingantacce, sai ka samu ingantaccen kuɗin da baka da su. Saboda na gaya maka yanzu akwai takin da
Ban fahimci ingantaccen kuɗin da baka da su ba, kamar ya?
Sai kaga na gaya maka akwai ingantaccen taki wanda ₦105,000 yake.
Yanzu haka?
Yanzu haka.
Masara na buƙatar shi?
Saboda haka nan sai ka ɗauki buhu 5 na masara, ka ce ka kai shi kasuwa ka sayar, sannan ka sayo wannan buhu ɗaya na taki, sannan ka tafi gona ka sake samu wadda za ka noma.
A haka yanzu?
So ka gaya mani cewa shin ya za a yi wannan abu ya dawo? Babu wata ƙasa wacce za ta yi wasa da sha'anin abincin ƙasarta, ta yi watsi da harkar noma. Yanzu abin da ke mun taɓa samu, akwai wata shekara wadda America suka inganta noma, noman ya yaɗu, aka yi noman sosai. Lokacin da suka ga abinci zai karye, gwamnatin ta maza maza ta saya abincin, ta je ta zuba abincin cikin teku. Saboda da manoman su karye ya zan ba a noman, gara ta saye shi, tana da kuɗin saye shi, in ma yayi yawa a ƙasa ta watsa shi cikin teku, kifaye da sauran dabbobi su ci. Saboda tallafa ma ƙasarta.
Wai da a bari abincin ya karye?
Da a bari abincin ya karye, suka ɗauki irin wannan mataki. Ka duba ka gani, ga sunan su suke ciyar da
To wai Malam Ali, yanzu ku kuna zargin cewa gwamnati kamar ba ta sa tallafi a cikin noma ne, ko ko ya al'amarin yake?
Ba magana sa tallafi ba, tana a'a, tallafinta na karya noman take sawa.
A zargin zargin ku kenan.
Tamkar gwamnatin tarayya Yaƙan noman take yi a halin yanzu.
A zargin ku, Malam Ali.
Eh, ba zargi a ciki, yaƙan noma take yi. Yaƙi take yi da harkar noma. Wanda kuma duk yake da Wanda kuma duk yake kalubalanta haka, ya zo ya duba abin da yake faruwa, ya kalli yadda ainihin abinci yake da kuma yadda takin zamani yake da kuma abin da muka fuskanta na damuna a halin yanzu.
Wai kar a yi kenan koko? Masu kallon mu, kuna da jin yadda muke tana tare da Malam Ali Mai Risala. Ya jefa ƙalubale, ya ce gwamnatin tarayya ma wai tana yakar noma ne. Shin kun yadda ana yakar noman ne kila, ko ana so a kawar da noman ne? To in ana yaƙi da abu kenan, ana nema a kawar da shi kenan a doron ƙasa kenan. To muna so mu ji ra'ayoyinku ko ta hanyar comment, ko aiko mana da saƙonni mu ji shin wannan bayani da Malam Ali da kalubalen nan da ya jefa, kun yarda da shi ko ya al'amari yake? Malam Ali Mai Risala, yadda wa'annan tsari yake da kuma yadda ake kallon harka irin ta noma a nan arewacin Najeriya, babbar sana'a. Shin ku da za ku ba da shawara, me ya kamata gwamnati ta yi, tunda kwanaki an ga abincin nan ya yi tsada, 'yan ƙasa suka koka, kuma aka shigo da abincin nan, amma kuma ba a yi maku gwaninta ba? Wai ya kuke so a yi ne?
Babban abu da muke son a yi, Najib, mu ga takin zamani a kasuwa buhunsa kada ya haura ₦5,000.
5,000?
Kwarai kuwa.
A wannan anya mai yiwuwa ne, Malam Ali?
Mai yiwuwa ne mana. Saboda buhun masara da ake sayarwa 70,000, gashi 25,000. Sai ka auna ka gani abin da ya kamata taki ya koma ₦5,000. Amma in ya haura ₦5,000, to ba a taimaki manoma ba.
To amma abubuwa sun canza fa, Malam Ali, yanayin sun canza fa.
Ya yanayi sun canza, abincin nan, Najib, kuɗi fa ake tafiya waje ana siyo abincin nan ana shigo da shi.
Wanda ya bata muku rai kenan da aka yi.
Yawa. To tunda ana siyo shi, shin a siyo takin shi ma a zubar ga nan. Ba dai cin taki ake ba, dole duk wanda zai sai taki manomi ne. Tunda ba zai je ya zuba shi ɗaki ya je ya ci ba. Dole ya je ya zuba ma shuka ko wani abu mai amfani. Kaga in ma siyo wanne takin ya kamata a gan shi raba-raba. Gashi nan a gan shi ko ina ba yanda za a yi da shi. Dole duk wanda zai sai taki noma zai yi.
In ba noma zai yi ba, ba zai sai taki ba, ba zai ci ba, ba zai zuwa ma wata dabba ta ci ba, Najib. Sai dai ya samar da abin da ɗan adam.
An saye shi, manomi ne.
Manomi ne, insha Allah.
Ko amfani zai da shi.
Ai shine manomi, dole ne manomi amfani zai da shi. Saboda haka nan a kawo shi a sai da shi ₦5,000. Maganin feshi, Najib, magungunan feshin nan ga sunan kala da kala, suna da matuƙar tsada. Sannan kuma kasancewar sun yi tsadan, ana samun wasu ɓata gari da wasu azzalumai suna shigowa da jabun magunguna, wanda ita ma Yawa, gashi nan ana yawo.
wannan yawo a kasuwa?
Gwamnatin tarayya tana ɗaukar mataki akan jabun magani, gashi nan, amma ba ta ɗaukan mataki akan jabun magunguna. Ko doka ɗaya ba a yi ba akan jabun magunguna na kashe ciyawa da na noma da ake shigowa da su. Ba mu taɓa jin Resolution ga su nan a Muna ganin su, muna ma saya.
Wai ana yawo da su a kasuwanni? Kuna ganin su ku?
Tun za ka saya magani ka gan shi mai kyau ne, ka je ka fesa, ka ga ciyawa ba abun da ta yi. Kuma gashi ga Mun sha fuskanta irin wannan ba iyaka.
Kun sha fuskanta irin wannan? Maganin jabu?
Eh, ba inda za mu, babu abun da za mu iya yi. Domin me? Domin ko da ka sai magani ko na nawa ne, in ka tafi bai yi ba, babu wata dokar da gwamnati ta tanada ko 'yan wasu wakilai na jiha ko na tarayya ko Senate suka yi akan cewa duk wanda ya shigo da jabun magani, mutum ya kashe kuɗin shi mai yawa ya je sai magani, ya je fesa bai yi ba, ga irin hukuncin da za a yi mashi.
To amma Malam Ali, idan ka sayi magani, ba ka san kamfanin da ka saya ba, ka san a inda ka saya, ko a kasuwa ne ana kaɗa mashi ƙararrawa kuka saya?
Shi yasa abun To Najib, wa yake sayan magani a kamfani? Ba dai mu ba.
Ba ƙananan manoma ba.
Ba ƙananan manoma ba. Ƙaramin manoma mi sai dai ya tafi kasuwa da manyan shaguna na sai da ainihin magunguna ya saya. Nan ne muke iya sayan namu. Domin za ka iya sayan magani kamar na 50,000 ko 100,000 ko 150,000. Kaga wannan bai kai farashin da za ka je kamfani ba. To kuma za ka iya sayan maganin nan, ka je kana ganin ka ƙuƙuta, ka sai da mi, ka yi mi, ka je ka siyo maganin nan, ka je ka fesa gona kuma ka zo bai yi ba. Kuma ka tahi ya ce mi zai maka. Kai kanka ka ga cewa ainihin mi sai dai ka bashi da Allah, domin babu dokar da ta tanadi cewa.
Wai ɓata lokaci ne ma ka koma wurin shi kenan?
Ɓata lokaci ne. Gwamnati ba dokar da suka tanada a kai. Eh? Ba wata doka. Ba ta a ƙasa. Me yasa babu doka a kai? Ga sunan jabon iri, ga sunan kala-kala. Wasu ma muna ji an ce illa ma gare su, an shigo da su. Babu doka a kansu. 'Yan majalisar wakilan jiha ba su yi doka ba, na tarayya ba su yi doka ba, Senate ba su yi doka ba, gwamnatin tarayya ba ce komai ba.
Kun kai Shi yasa nace kawai ba ku da murya kenan, Malam Ali.
Mun kai koke ina Ministry for Agriculture? Eh? Tun daga matakin tarayya har zuwa Jiha da local government.
Jiha.
Me suke yi? Ina 'yan majalisar mu? Aikin me suke yi? Ba wasu suke noman ba, mu muke yi. A su yi mana dokar da za ta kare mu. Me shine aikin su? Eh? Kaga in ba su, ya kamata mu manoma mu dawo da su, mu tura masu mu waɗanda za su yi mana wannan
O yanzu ku kuna da wani kuduri a shekara ta
Wannan shine kudurin mu. Yawa, shine kudurin mu, kuma kuduri ne na manomi. Duk wani manomi na gari wanda ya tabbatar da cewa manomi ne, dole ne wannan mataki zai ɗauka. Yawa, muna nan da tambayoyinmu, kuma su ne muke jefawa, kuma suna nan muna yi a midiya, muna yi a fili ta ko'ina. Duk inda muka haɗu da su muna tambaye su akan cewa su sani cewa lokaci na zuwa, kuma muna da tanadin Yawa, za mu sa sharaɗi akan ko menene.
Wai za ku sa sharaɗi ne ku?
Insha Allahu muna nan, ba gudu ba ja da baya. Insha Allahu sai mun kawo canji game da wannan hali da ake so a jefa arewa ciki, da yadda Allah.
Kun ɗauki wannan abun kamar kila wani abu ne da ake da gangan, ko kila tsari ne na gwamnati ta sauƙaƙa ma?
Wani abu ne wanda ake yi da gangan domin cimma wasu buƙatu.
A cewar ku kenan.
Yawa, ba a cewar mu bane, haka ne. Yawa.
Me ya nuna haka?
Abin da ya kowane ɗan majalisa da sanata da ɗan majalisar wakilai tarayya, buƙatar sa ta ƙashin kanshi ita ta kai shi, ba buƙatar jama'a sa ko yankinsa ba. Yawa, saboda haka mu muna buƙatar waɗanda jama'a su da yankin su ya kai su ainihin suka je suka samu waɗannan kujeri, su muke buƙata. Kuma muna nan akan ƙuduri za mu tsaya, kuma insha Allahu sai mun ga haka, mun ga haƙa mu ta cimma ruwa da yadda Allah.
Malam Ali Mai Risala, irin wannan tsari da yadda ake kallon wa'innan abubuwa na a harkar noma. Shin yanzu ana ganin cewa kenan manoma kamar suna cikin wani hali, ko koyi al'amari yake?
Suna cikin hali na tsaka mai wuya. Tsaka mai wuya ita ce, su yi watsi da noman, ba su da inda za su sa kansu, su yi noman su kasa gyarawa kuma amfani ya ƙi.
Ba su san inda za su sa kai ba yanzu. Ana nan kiki kaka, ana nan shin in yi masara ne? To in yi masara ina zan samu taki? To in yi shinkafa ne? To in yi shinkafa ina zan samu taki? To in sa waken suya? To ai kuma in sa waken suya, shi kuma waken suya baya da auki. Kuma ba zan iya noma shi ni inda kaina zan yi noman, in kuma kuɗi zan biya, nawa zan biya a noma mun? Sannan kuma in ya zo bai yi auki ba, kila ma ba ma zai ishe ni abin da zan iya sayawa in sai abinci ba. Haka ake ta wannan lissafin kullum, ga yana haka ake ta yi. Mu zauna, wane ya ce mi za ka yi, a ce to mi za ka yi, kai to wai harkar na wai komai kaza, to ni ba to kuma in muka za to kuma to kaza, to yanzu ya za a to shine ai, to bari dai mu yi shawara. Haka ake ta yi, haka manoma duk suke yi a ƙasar nan yanzu. Tunani kame kame da lissafin yau yau gobe a lissafa, jibi a kwanci, yau a yi jima a kwanci, haka ake ta yi. Ga ana ta ruwa, ana ta to ya za a yi, to kuma ana nan kuma sai kuma nurin ma ka ji a to tsaron ma noma ma ba za a bari, to ya za a yi kuma? Duk haka ake ta yi yanzu.
Wai yanzu kana nufin manoman Najeriya suna cikin wani hali musamman
Sun shiga cikin wani hali, halin la haula wala quwwata. Yawa. Kuma gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha suna kallo. Kuma shi manomi wanda bai jin, wanda bai san abin da yake yi ba, shi kaɗai ne zai kasa tunani akan haka. Domin akwai suna nan su har abada lillahi haka Allah ya yi su, da lissafin su da tunaninsu da basirarsu baya amfana su, sai na wani yake amfana su. Amma daɗin abun, wayannan mutanen ba su da yawa. Masu yawan kuma wanda su ne majority, wayanda suke da lissafi kuma suka san da cewa ainihin mi wannan yanki namu na arewa ɓangaren noma kashe shi ake son yi, kuma sun shirya da basirarsu da tunaninsu da hankalinsu sai sun kawo canji a cikin wannan tsari, matuƙar ba a canza shi ba.
To amma Malam Ali Misali, kila za a ce ba a yarda da kai waɗannan kalamai da kake yi, ganin cewa dukkan gwamnati da take jagoranta, ko ta jiha ko ta tarayya, ƙoƙarinta ta ce ga kasafin da ta yi akan noma, kuma gashi za a yi kaza, za a yi ma noma kaza. Ba a taɓa shekarar da ba a ware wani abu akan noma ba. Ba ka ganin cewa kila za a yi jayayya da waɗannan kalaman naka?
Eh, za ba shekarar da ba za a ware ba. Ai ba mu ce ba su ba, mu ba mu ce ba ma'aikatar aikin gona ba. Tun daga matakin tarayya har zuwa jiha, kai har lokal government ma akwai. Yawa. Amma kuma wani aikin suka yi daban, ba aikin inganta noma ba, ba kuma taimakon manoma.
A fahimtar ka?
Yawa.
Wani aiki suke yi?
Yawa. Aikin da suke yi, suna yin aiki a matsayin ma'aikata a biya su a suna.
Kana nufin ba sa kishin noman kenan?
Ba sa kishin noman domin ba a sa su su yi kishin noman ba.
Yadda wannan tsari yake, Malam Ali, da kuma yadda ku kuke kallon wannan, shin me yasa sauran abubuwa suke rage kuɗi ba kwa damuwa, amma wannan karan dan an ce masara ta rage kuɗi yasa kuke ta wannan lissafin da waɗannan bayanan da kuma nuna fushin cewa ma kila za ku iya yin ƙin zaɓen wanda ba zai taimaki harkar noma ba?
To, Najib, ai a fili yake. To banda masara da muke cewa masara ta rage kuɗi, menene ya rage kuɗi? To daga cikin abubuwa da ake tafiyar da su na rayuwa, Najib, ko ka san wani abu wanda ya rage kuɗi?
A kana nan kayan masarufi?
Eh. Akwai abin da ka sani? Akwai shi?
Kana nufin babu kenan?
Babu. Babu, Najib.
Manja, man gyaɗa.
Babu wani abu wanda ya rage kuɗi. Shi manja, man gyaɗa, manja wannan na riga na yi magana a kan shi.
Ka ce mi?
Yauwa. Abin da na faɗa a kan shi shine manja bayan da za a iya kare, domin me? Domin masu noma shi manoman kudu ne, kuma ba a son su kare. Ana son su ci gaba da harkar nomansu.
Ana nuna bambanci kake nufi?
Saboda haka nan manja yana nan da darajarsa, ba za a shigo da shi ba domin kada manoman kudanci su kare, domin arewa ake lalatawa. Arewa ake so a zo a gama da ita a harkar noma.
A zarginka.
Yawa. Saboda haka nan ba da za a iya kare su, noman su ci gaba ma suka yi. Ci gaba ma suka samu. Suna nan sun gyara gonakinsu na kwakwa da abin da suke sa mata na magungunan da gyara da komai tana nan suna yi.
To amma ai su ba a ji suna irin wannan kukan naku ba.
koko da sauransu. Yawa.
Ba a ji suna irin wannan kukan naku ba.
To ai Bayan da za a yi sai kuka. Najib.
Saboda me?
Inda na gaya maka kakan nan ma da muka shiga nawa muke saida, na gaya maka kwalban manja ƙwaya ɗaya ka sai da loka 10 ta masara. Lokacin naira 200 take, kwalban manja tana 2000. Sai ka auni loka Lokan masara 10 lokacin naira 200 da kaka, za ka kwasa ka je ka kai kasuwa ka watsar.
Lokan masara 10.
A ba ka miƙa ma mai manja ka sayar, sannan ka sayo kwalba ɗaya ta manja a ɗiga ma abinci a ci. Saboda an karya masara ba a karya manja ba.
Wai kamar kuna zargin akwai fifiko ne ko bambanci?
Wannan A fili yake ai. A fili yake. Kuma suna kallo suna.
Kuna zargin bita da kulli ne kenan ku?
Bita da kulli ne suka yi mana, kuma mu ma za mu bi su da kullin.
A kamar yaya kenan?
Lokaci na zuwa ai. Lokaci na zuwa. Za mu bi su da kullin. In kuma za su gyara, mu a shirye muke, mu ba ruwanmu. Siyasar mu ita ce a gyara. In ba a gyara ba, to dole ne mu tashi.
Wai ina ƙungiyoyin manoma suke da za su je su kai koke, ko kuma tunda ake kiran ku taron wayar da kai da samina da komai da ake muku, me yasa ba ku a raising irin wa'annan?
Ƙungiyoyin manoma suna nan suna iyakayin su, Najib. Kamar yadda ka ji ina jawabin na, haka nan ƙungiyoyi da shugabannin manoma na yanki daban-daban duk suna nan.
To Malam Ali Mai Risala, menene shawarwarinka ga gwamnati, ga hukumomi da kuma ku manoma akan wannan al'amari da kuma wannan hali da kuka shiga?
To na farko dai shawarar mu shine ga ainihin su shugabanni masu mulkin wannan ƙasa. Haƙiƙa idan dai har suna son mulki da kuma ainihin biyayya ta al'umma ta ci gaba da kasancewa hannunsu, su sani cewa babu wata ƙasa wacce za ta yi watsi da sha'anin tattalin arzikin ƙasarta, musamman ma na fannin noma, ta samu zaman lafiya. Babu wannan ƙasar. Ko kuma ainihin ta iya mulkin jama'a ta cikin jin daɗi. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, gwamnatin tarayya da ta yi ƙoƙari a fito fili a faɗi gaskiya a kuma yi mai yiwuwa game da harkar tsaro. Sannan gwamnati ta fito ta fili ta faɗi gaskiya, ta yi abu mai yiwuwa wajen tattara masana'antu na waɗanda su ba noman suke yi ba, sana'a suke yi, a gyara masana'antu, a samar ma da mutane wurin da za su yi sana'a. Mu kuma manoma a bar mu da nomanmu. Amma babban abin da muke so ga gwamnati shine wannan shiri nata bai yi ba, ya kashe ƙasa kuma yana akan lalata ƙasa da tattalin arzikin ƙasa. Ta yi ƙoƙari a canja shi zuwa ga tsari mai amfani, a yi watsi da abubuwa waɗanda ba su da wani amfani face su lalata abin da yake da amfani.
To masu kallon mu, kun je da muka tare da Malam Ali Mai Risala Kawo, manomi ne da ke nan jihar Kaduna, da kuma yadda ya fashe ta cikinsa dangane da abin da ya shafi harkar noma da kuma yadda yake kallon cewa a zarginsa ana yaƙar wannan ɓangare na noma. To a madadin kowa da kowa, Najib Mustapha Bawa Tsafi ke cewa na bar ku lafiya, amma kar a manta a ci gaba da following shafukanmu a Facebook, a Instagram, a TikTok, a duka a bi wannan shafi na Tauraruwar Arewa TV domin samun shirye-shirye masu inganci. Na bar ku lafiya.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.